Ba naira ɗaya da ya sa a masallaci, duk ya ƙarar da shi, an ba 'yan siyasa da mutanen kawai. Kaga wannan kuɗi bai amfani ba, za kuma a tambaye sa, akwai hisabi a kai. Eh, amma mutumin kirki a miliyan 1 sai ya raba 100,000 a zumunci, a dangi, a addini, a wannan 100,000 nan miliyoyi ne gobe kiyama. To ka gani, shi yasa Allah ya kira kuɗi alhairi kullum, amma fa ga mutumin kirki, ba ga mutumin ai kirki ba, bala'i ce. Amin, amin. In taraka malan kenan. Alwasiyatu, yayi wasici, yani marfu'un. Me yasa aka ce alwasiyatu? An yi raf'ansa ne bi kutiba alwasiyatu kenan, na'ibul fa'il, an wajabta muku wasici, shi yasa yayi nasba, yayi raf'arsa. Yawa, wa muta'alliqun iza, wato in kana zarfiya kuma, wato abin da ita kuma iza, izan zarfiya ce, wato ta lokaci kenan. Wadal ai shi wadalun ala jawabiha, abin da ya nuni akan ai wajibancin ta kenan. In kana ashadiya, wato izan ya zama na cewa shar'iyya ce jawabin ta, to ai falyusi, wannan nahwu ne dai yayi to yi wasici lil walidaini, ga iyaye, wal aqrabina, da makusanta, bil ma'ruf, da to alhairi, yawa, bil adali kenan, da adalci, bi Allah ya zida ala sulusi, kar ai ƙari akan sulusi, domin shi wanda zai yi wasici ba zai wasici da abin da ya fi 1/3 a dukiyan shi ba, ko ba ku gani ba? Wala yufdalu ganiyu, kuma ba za a ce dan wane mai kuɗi ne shi a ɗiba kuɗin nan abu mai yawa a bashi ba. Ko mutum ya bar wurare a ce to waje kaza da yake zai kyau da gidan mai, Alhaji, sai ka ɗauki wannan. Eh, to kada wasiye wannan, ko ba gane ba? Eh, kullum abin da kaga shari'a ta yi hani, kada shi wani wanda ya san an shi barkan ku da zuwa, kada wani wanda ya san an masa, an sa shi cikin wasici, akwai wani fili babba da zai yi kyau da gida ko shaguna, ko kun gane, ko gidan mai, ya zo ya sami wanda aka wuce ce to Allah an zo wajen filin nan ka sa shi ana wani zai za mu haɗu ai. Kaga zai iya yiwa. To sai shari'a ta ce to a daidaita kowa, ko da wannan ma ba kowa ne ba, in filin gidan man ya kama ne a bashi, ga komai kuɗi ɗin ya siya a wajen shi mana, saboda a kauce ma mutanenmu. Ka san ɗan adam yanda yake. To shi ne malam ya ce mana ba za a fifita gani ba. Eh, mun gode malam, ka kusa da mu, alhamdulillah. Kuma karatun nan kenan, ka gani ko? Shi ne ke cewa gani haƙƙan, wannan wajibi ne, masdari ne, wannan masdari ne, uwan kalma kenan, mu'akkad, mu'akkadu, an ƙarfafa ne, limal munil jumlatu qabla, ga jumlan da ke bayansa, wato an wajabta muku wannan hukunci wajabtawa, tun daga abin da muka kawo na da kisasi da wasici da abin da biyu baya da yafiya ɗin nan da diya. An to tabbatar da wannan tabbatarwa alal muttaqina, akan masu tsoron Allah Allah. Wa haza, wannan kalma, mansuhun, an share ta, bi ayatil mirasi, ta wasici da ayan mirasi, wa bi hadisin, da wato asalin hadisin nan na la wasiyata liwarisi, babu wato asalin wasici ga mai gado. Ka gani ko? Wato abin da ake magana shine cewan wanda zai wasici a da sai ya ce ina mutu a ba mama kaza, a ba baba kaza, a ba ɗana wance kaza, a ba kakana kaza. To yanzu sai aka share ta da ayan almirasi da za mu zo nan gaba. Mana babu, mun gode, Allah ya saka da in aka kawo mun ai mas'alan gado, kun ga wanda nake aika ma ya raba mun. Mana baban ce to ga to abin da to aka ce. Kun gane ko? Yawwa. To saboda haka to yanzu sai ayan mirasi ya zo ya ce to shine ga yana inda ya raba, kaka yana da kaza, uba yana da kaza, uwa na da, kamar yadda ayan nan da ya yi bayani. To saboda haka yanzu ba za a yi wasici da baba da mama da kaka da ɗa ba. Mun gane ko? Da maula ba za su shiga cikin wasici ba. An gane ko? Saboda ai mirasi ya kau da hadisin Annabi sallama da ya ce wato asalin mai gado to ba zai shiga cikin wasici ba. Imamu Tirmizi ya rawaici wannan. Faman baddalahu, wanda ya canza, ai ma'ana isa'a, shi wasicin kenan, min shahidin, daga wanda aka ce zo kai shaida ga abin da nace in na mutu a ba wani, wa wasiyin, Ko shi wanda aka yi masa wasicin sai ya canza, ba'ada ma sami'ahu ai alimahu, bai cin ya ji ya kuma sani, fa inna ma ismu, to shi zunubin sa, ai ma'ana isa'ul almubaddal, shi al isa'ul mubaddal, wannan wato asalin wasicin da aka canza shi din, alallazina yubaddilunahu, yana kan masu canza shi. Fihi iqamatu zahiri, nan an isha an to ije zahirin kalma a maqaman mudbar inda ai fa alaihim, faman badalu fa alaihim, ai idimari, sai aka allazina, kaga an bayyana su kenan. Na'am, shine malam yake ce, shine Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayani ga ina faɗin Allah ibadahu inna Allah, shi Allah sami'un yaji lil qawlil musi, ga maganan wanda ya wasici ya ce ayi, alimun bi fi'ilil wasi, kuma Allah masani da shi wanda aka wasici ya raba ya zartar. Fa mujazin alaihi, ai fa mujazi ne, sai aka yi tun aka ce fa mujazin alaihi, zai yi sakamako akai, zai ba wanda wasici ladansa, wanda ya canza kuma ga laifinsa. Faman hafa, wanda ya ji tsoro, min musin, daga wanda aka yi mawasi, wato min musin, wato da asalin mai wasici, muhaffifan wa musaqila, min musiyi, kaman qabin qabiyi, ka gani ko? Amma a nan sai aka haffafa min musin, daga musi. Kaga in ka nawa ya musi, kaga akwai ya musin, kaga an haffafa. To shine maganan gayi nan, sai ya ji tsoro daga shi wanda zai yi wasici, janafan, zai karkata mailin alhaƙi, wato zai karkace kan gaskiya, hada a bisa kan kuskure, au isman, koko zunubi. Ka gani ko? Wato dukiyarsa ne, amma sai a ga yanda yake son ya wasicin kaman akwai nau'in dan musguna ma wani. Yawwa, to babu laifi kai dan uwansa ko abokinsa ka ce, "Alhaji, ba haka ya kamata kai ba. In ka ce ka kwashe kaza ka ba kaza su ɗakin su, shi ko wancan da ka bashi kankane, ka duba nauyin da yake a kansu, Alhaji yana ganin da to an irin da haka dai, yanda kila ko so ne zai sa shi mai ai mai wasicin fifita wani waje, ko ba a gane ba ne gane bi an ta'ammada zalika, ko yayi da gangan ne, bi ziyati da qari alasul akan sulusi din, ka gani ko? Au tahsisi gani masalan, ko zai keɓanci mawadaci da wani abu, duk zai iya ɗauka wannan bayani. Ko wato in ka ɗauki musin akan fa'ili kenan, shi wanda zai yi wasicin, ko in ka so kuma ɗauke shi musin wanda aka yi ma wasicin, izan yaƙin da ya zo zai raba, kaga ismul maf'ul kenan, sai aka ga alaman zai yi zalunci, zai canza ba irin yadda aka ce ba, a ce a ba haka Alhaji ya ce ba. Alhaji ya ce ku yi tasawi, ya ce a daidaita kuma a duba almasalih. To gaskiya a wannan yanda ka so ka raba ɗin nan ba a dubi masalihi ba. Yawwa, to babu laifi kuma ko da kai ba kana cikin masu shaida ba ne, tunda in ka ga tsoron gashi za a yi san rai a raba wasicin, to ka zo kai magana. Yawwa, wallahu alamu, in ba haka dai ba musu malam za su yi mana magana. Janafan karkata kenan, mailan anil haƙi hada shine mun karanta shi ga nan. Fa aslaha bainahu, sai zo ya gyara tsakanin su, bainal musi, tsakanin wanda shi ya wasicin nan, wal musa lahu, da wanda aka yi wasicin ya zuwa gare shi, bil amri bil adli, ya ce ai adalci. Fala isma alaihi, babu laifi gare su, fi zalika, cikin wannan. Inna Allah, shi Allah, gafurun, mai gafartawa ne da yawa kuwa, rahimun, mai jin kai ne. Allah filna warhamna. Ya ayyuhal, wannan faifai kenan. To ga wani kuma, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku kai imani, kutiba, ai furuba kenan, an farlanta, alaikum, akan ku, asiyamu, azumi, kama kutiba alal lazina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi ga wanda suka zo ba kafin ku, min al'umma, daga cikin al'ummatai. Su ba a ba su Ramadana ba, mu aka ba Ramadana. A wata guda muna yin azumi, su suna azumin kaman abin nan ranaku ne haka, a cikin ranaku kamar Alhamis, abin nan da Litini ɗin nan ai da muke yi, amma Ramadan duka mu aka ije ma. Mun gode. La'allakum tattaquna, ko ku za ku kiyaye mu alma'asiya, tunda shi wato shi ya din ai zai fita saban Allah. Fa innahu, domin shi azumi, ya kasuru shahwata, yana karya shahwan allati hiya mabda'uha, wanda shi ke faro barnan, wato asalin shahawan ba. Ayyaman, wasu kwanuka, nusiba, An yi nasban su ne bi siyami, da siyami, ai ma'ana wato kutuba alaikumu siyama ayyama. Kun gani ko? Shine ce an yi nasban sa da siyamu ne, siyama, siyamu ayyama. Ka gani ko? Alaikum siyamu ayyama, wato kamar sai ya zamana jumlan an alaikumu asiyamu an tasumu ayyaman kenan. Ko kun gane? Yawwa, dan karo ce to ina aikin ayyaman, Malam Nasiru, ko ba gani ba? Yawwa, ka gani ko? Sai zama alaikumu siyamu, jumlan shi to kama an tasumu ayyaman. Kun gane ko? Shi yasa ce annabi ne da siyamu. Kaga siyamu ai ya ka maka ne a masdari, ba ce ne bisama ausu ba. To ka gane ko? To inda zaka kaddara kenan shine karatun da su malam suka yi mana nan, akwai sai ka fahimci kaddarawa. Yawwa, ka gani ko? To in kai da littafi ne karatu yan izala, ina zaka gano haka? Ya ani gayi nan au ya sumu muqaddaran, ka gayi nan kenan, kaga an kaddara kenan, ya sumu ayyama. Ko kun gane ko? Ma'adudatin ƙididdigaggu kenan, ai ma'ana qala'ila, domin ma'adudatin mansubi ne, to sai ka ce qala'ila, ba qala ai shi ili ba. Dalili shi ma'adudatin jam'u mu'annasis salim ne, yunsabu bil kasrati, wasali ƙasa shi yake tabbata ma jam'i na mu'annasin mata tsagwaro. Ka gani ko? To tunda shi wannan qala'ila ba mu'annasin mata tsagwaro, sai ka bashi fatahan shi ko qala'ila. Ko ba ku gani ba? Gani nan ya yi muqad ay mu'aqqatatin, shi kuma sai ka bashi kisransa, domin ai shi ma jam'i ne na mata tsagwaro, mu'aqqatati. In ka ce mu'aqqatata ma gabaki ɗaya larabci ba wannan jumla mu'aqqatata, duk larabci ba wannan kalma. In ka ce kuma mu'aqqatatu, to ai raf'a ka bashi, kai ko kana tafi akan nasba. Ko ku gane karatun ba? Bi adadin, da wani adadi ma'alumin sananne, wa hiya ramadana, shine ramadana, kama sayati, kama yadda zai zo. Wa qallalahu, Allah ya to karanta shi ne tashila, domin sauƙaƙawa al mukallafi ne ga mu da aka kallafa ma. Da Allah ya so an sai ya ce a shekara mai azumi wata 3, ko da ku za a raba mana ne yayi. Allah, Allah na tuba ko? Yawa, sai a shekara wata ɗaya an karanta shi. Faman kana minkum, wanda ya zamo a cikin ku, hina shuhudihi, yaƙin da ya halarta, shuhuda a nan na halarta ne ba gani ba, maridan, bai da lafiya, aw ala safar, ko yana hali iri na tafiya, ai musafiran, matafiyi kenan, safaral kasari, tafiyan nan na kasaru, wa ajhadahu sawmu, azumi kuma zai sa shi ya ji jiki, fil halaini, a halin nan biyu ne, as-safaru wa maza wal marad, fa afdar, sai ya ci abinci, to fa iddatun, ai fa alai iddatu ma afdara, dole ne ya ƙirga kwanukan da ya ci abincin nan, min ayyamin, na wasu kwanuka, uhar, daban kenan, ba ramadanan ba, ya sumuha, da zai azumce ta, badalahu, wato asalin musayar ramadanan kenan. Kuma Allah da falalarsa sai kai masa ramadanansa ranan ramkon shi. Yau falalar ramadanan tana nan ko da ya kai sha'aban mai zagayo, sai dai ba ai ba a so ya haka nan ba. To Allah sai ije masa falalar ramadanansa ya ke ramkawan shi. Mutu Muhammad, kai ka ji zancen nan kenan. Wa alal lazina, ga waɗannan da ina fatan nan ne, la yudiquna, ba za su yi azumin ba, likibar, don wato asalin girma, aw maradun, ko ciwo, la yurja bur'uhu, ba a jin zai warke, fidyatu, sai su fansa kenan, hiya shi ne da miskin, sai da to abinci, yani wato kadara ma ya ashikulu fi yawmi, gwargwadon da kai kake ci a rana. To amma a nan sai aka ce da abin da zai kosar da mutum, ka gane ko, yi sallah bai furgita ba. Yawwa, kila wani dan cokali uku yake ci shi a yinin, don an ce gwargwadon abin da zai ci ne sai ba cokali uku, ka gane ko? Yawwa, wani kuma kila abin da zai ci nan in kaga abin da ya haɗa, to mutum 10 in an baje shi a yi saci tsakanin lemu da juice da kwai da waye da waye, to sai a duba a je a gare mutum da zai ci abinci ya sallah da Da ɗan ƙarfi. Yawwa, ko take away ɗin nan, ga su malam nan dai tare da mu. Ko take away aka cika shi. Malam babu yaya, kuma aka cika, ai take away zai yi? Ya kaɗan ko? Na'am. Kamar take away ko? Ko sai a samu ɗan babban take away ko? Eh, ba irin nan da ake sa a na sha'ani ba. A cika take away a naɗe shi ko? To, yanda dai zancen yake. Yawwa. Wa huwa shine muddu, mudu. To shikenan ma dai, ai duk wannan zance ma dai kau, ya kau, ya ba da mudu kawai. Ga maganar nan. Min galibi qutil baladi. Daga mafi rinjayen abincin garin. Kaga mu kamar nan masara. Ka gani ko? Dawa ko da sauransu. Amma a wani garin su kuma dawa shine abu mai wuya, shinkafa shine mai sauƙi. Wani garin alkama ne mai sauƙi. Kuma aka ce ka ba da alkama, ka gani? Shine magana. Li kulli yawmin, ga kowane rana kenan. Wato in kwana 10 ne, zai ba da mudu 10. Yawwa, sai dai suka ce an ce a ciyar ne. Shi ko tsaba abinci ne. To duk ga su ma a fuqaha'u nan mun, ai mun gode. Yawwa, in ka ba din yayi, amma da an ce wasu malamai da kan ta maganganu ko an ce a ciyar ne, za ka haɗa mishi da kuɗin cefane ne ko ku girka masa za ka yi. To ga nan dai. Wa fi qira'atin, ya zo a wani qira'a bi idafati fidiyati. Wato sai zamana wato shi fidiyatu din ya zamo mudafun to da'ami miskini. Da'ami ya zama mudafun ilaihi kenan. An gane? Wallahu a'lam. Wa hiya, ita wannan, lil bayani, dan bayani ne, wakila an ce la gaira, ba haka nan ba dai, muqaddaratan, wato an kaddara wa kanu su zama inda dai zance ke kawai, muhayyari na an ba su zabi ne fi sarar islami a farkon musulunci, bayna sawmi wal fidyati, ko dai su azumin ko su ba da fansar. Thumma sannan nusu sai aka shafe ta bi ta'yini sawmi, da wato asalin ai azumi, wato inda zance yake. A can da Allah ya ce mana inda zance yake can da Allah, wa alal lazina yudiqunahu. To shi nan sai malam ya ce la yudiqunahu. Kalmar da malam ya sa na la. To in ka tafi yanda umumin aya yake, ga wanda yake da ikon zai yi azumin ake magana, ba wanda ba shi da ikon azumin ba. Fidyatu masakina. Ka gane ko? A da kenan. Ka wayi gari har ka ɗauki azumi, kai, yau dai ba zan azumin nan ba. Kuma kana da ikon yi iko na. To sai ka ci abinci, ka sha ruwa, sai ka ɗauko abinci ka ciyar. A da haka ake yi. To sai aka share shi, shi yasa ba summa nusikha bi ta'yini sawmi. Sai aka share wannan hukunci, ko kun gane ko? Da a yi azumi. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Kalman falyasumhu, to sai ya zama na amru wujubin ne. Yanzu tunda kana tudiqunahu, to dole kai azumi, baka da ikon ci ka ce. To kaga wannan magana yafi, sai zama na la ɗin can matafiyan malam kusa ko da yawa. Ka an gane karatun nan, kaga la ɗin nan da malam la yudiqunahu, to daga nan fuskan ai mas'ala ya canza. Shi Allah ya tafi kai tsaye wa allazina yudiqunahu, ga masu ikon yin azumin. Ko kun gane ko? Ga wanda yake da ikon yin azumin, to in ya ji ba zai yi ba, fidyatu, ya ciyar. To amma a matafiyan malam tun da ya sa la, sai ya ce likibari, dan girma. Kaga shi ma ai matafiya ne. Amma matafiyan nan da muka kawo shi, kaga za ga munasaban da summa nusikha, to za ka ga yafi, wallahu alam. Ga malaman mu nan dai duka dai muna aralowa ne, inda ba haka dai ba za su kira mu gida su ce mana a abun nan ga inda yake kenan. Amma in ka duba sai ga to ai kaga summa nusikha, to yana nan akan mai ikon a da da ba zai yi din ba ya ci ya ciyar, to yanzu an share. Ka gane ko? Shi ko wancan ga wanda ba shi da iko ya ci abincin ba a share hukuncinsa ba. Inda za ku gano karatun kenan. Ko kun gane ko? Ai shi wannan ai ba a share hukuncinsa ba. Likibarin. An share hukunci wanda ya girma, ai abin nan, dattijo hali? Ko ba gane ba? An share hukuncin mare lafiya? Nusuha? Ba a share ba. Kun gane ko? Yawwa, ba a share ba. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Sai zama da dai la ɗin nan, in za ka tafi a matafiyan mu na nusuha, to la ɗin nan ba za ka yi aiki da shi ba. Ka gane? Da likibarin da maralin la ya ibar uhu, domin shi wani mas'ala ne.
Ina fata mun gane. Yawwa, shi wani mas'ala. Allah ya samu dace.
Amin.
To Allahu akbar. Fi da tsami shi yau karatun yana da nauyi saboda mas'aloli, sai mu yi haƙuri. Yawwa, min da'amin kenan na abin gacin kenan sun manu su hako bi ta aini somi bi kauli fa man shahida minkum shahara, da magana Allah wanda duk ya halarci wata. Shahida nan ba ya gani, shahada shine ya gani. Shahida ko watan ya zo lafiyan salau, ba tafiya, ba ciwo, ba haihuwa, ba haila, ba nifasi. Shahida. Fale sumhu. To kalman fale sumhu ya share wa allazina yudiqunahu fidyatu. Ka gane? Amma allazina la yudiqunahu, to su hukuncin su ai ba a share ba. Yawwa. Qala Ibn Abbas, dan Abbasin ya ce ilal hamila, sai dai wato asalin mai ciki da dan na gurunguru, in bata ci ba kuma za ta shaddada. Wal murdi kenan ko da mai shayarwa, da in bata sha, in bata ci ba, nonon ba zai zo ba dan ya samu. Allahu akbar. Iza a faɗarata su biyu nan in sun ji haufan dan tsoro an da akan dan su kenan, fa innaha ita baqiyatun, tana nan bila nasu, ita ba a share hukunci ba fi haƙƙihim, a haƙƙin su. Faman taɗawwa, wanda yayi nafila hairan na alhairi bi za ta yi ƙari kenan alal qad maskur, akan yanda an ce a ba da mudu, shi sai ba su mudu bibbiyu ko ya ba da shinkafan, ka gani ko da ɗan kuɗi ma filfili ta wajen fansanin kenan. Fa huwa wallahi a tadawu, ka ba da mudun, ka bashi abin da zai ci, ka ɗan haɗa mar da ruwa ma, ka gani ko mutum ya ci bai sha ba. To dai yana cikin dai tadawu'in alhairi. Allah ya ce fa huwa, shi wannan kyautatawa, hairul lahu, alhairi ne gare sa. Wa anta sumu, kuma sannan ku yi azumin na mubtada'un kenan, habaru labarin sa, hailu kun shefi muku alhairi min ifdari, daga ku ci abinci nan, wal kuma sannan ku yi fansa. Hadisi ya ce hiyaru ummati man idza safaru aftaru aksaru, mafi alhairi al'ummata wani in za su yi tafiya sai su yi kasaru su yi sallah. Ka gani ko ana tafiya da Annabi sallama kuma da sahabbai suka ce fa minal mafdur wa minas sa'im, fala yalumul mufdiru sa'ima wala sa'imul mufdir, inji sahabbai suka ce muna tafiya a tawagan ma'aikin Allah da Ramadan, akwai masu azumi cikin mu sun ɗauki mene azima, akwai masu rashin azumi sun ɗauki ruhusa, kuma ba wani wanda yake ganin shi yafi wani. Wanda azumi bai ga yafi wanda bai azumi ba, wanda bai azumi bai ga yafi mai azumi ba. Haka sahabbai suka rayu da Annabi sallama. Sai dai an sani shi Annabi sallam ba a taɓa bashi zaɓi cikin abu ba, akwai tsanani akwai sauƙi, illa tara aisarahuma. In kuntum, in kun zama ta'lamuna, kun sani annahu haylukum alhini, fa'alu, ku aikata tilka ayyami, wannan kwanuka mana. Shahr Ramadana, watan Ramadana, an kira sa Ramadana saboda yakan zo galiba a lokacin zafi. Yawwa. Allazi unzila fihi alquran, shine aka saukar da wannan Qur'ani da ke hannun mu, alhamdulillah. Min lawhil mahfuz, daga lawhil mahfuz, ila sama'i dunya, zuwa ga saman duniya, fi Lailatul Qadr, a Lailatul Qadr, minhu, daga cikin sa kenan. Ka gani ko hudan, ya zamo shiriya, hali ai hadi min lati, mai shiryatarwa ne daga bata, linnasi, ga mutane. Yasa shi musulmi daga cikin Annabi sallama ya gode ma Allah. Fuskan da zai sa ya gode ma Allah, ga Qur'anin sa hannunsa ko ga Qur'anin sa a kirjinsa, to shine fuska mafi wajaba da dan adam ya gode ma Allah. Kai annabi ne a zamanin Bani Isra'ila, sai dai in kai annabi ne, to shine ake samun littafin rubuce a hannunsa full ɗin ko kuma a ƙirjinsa, to sai dai in annabi ne a zamanin Bani Isra'ila. Kuma idan annabin nan ya mutu, to wallahi tallahi kafin shekara 2 za ka ɗauka ba a taɓa aiko annabi ba, ba a taɓa ba su littafi ba. Amma mu annabi yau shekararsa nawa? Ga Malam Nura, ga Malam Bashir, ga abubuwa a hannunmu, mu Ƙur'aninmu na nan ko a hannunmu ko a ƙirjinmu. Ba mu da kaman wannan. Duk wani abu je ka a yi shi, je ka a same shi, je ka a mallake shi, je ka a zama, amma bai kaman wannan ba har ga Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wanda aka ba su Qur'ani, sai kuma ya ga wai akwai wani abin da aka ba wani wanda bai kai nashi ba. Annabi sai to ya kaskantar da mai girma, ya girmama kankani.
Ko mulkin duniya aka ba mutum, Qur'ani ya fi shi. Ayatun wadihat, ayoyi a sarari, mil huda daga shiriya ke.